Za a hukunta duk wanda ya ci dunduniyar PDP. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta ce ta fara ɗaukar matakan ɗinke ɓarakar da ta kunno kai a tsakanin 'ya'yanta. Jam'iyyar dai ta ce tuni ta ɗauki matakin ladabtar da 'ya'yanta da take zargin su da yi mata zagon ƙasa da ya sa wasu ke mata kallon kyanwar lami a fagen siyasar Najeriya. Rikicin baya-bayan nan da ya shafi jam'iyyar PDP ya sa wasu daga cikin jiga-jigan ta mayar da hankali wajen sassan ɓangaren shugaban jam'iyyar Ambasada Umar Damagum da wasu ƙusoshin jam'iyyar. Wannan takun saƙar dai ya sa jam'iyyar ta rabu zuwa gida biyu, inda ɓangaren da ke goyon bayan shugaban jam'iyyar Umar Damagum ya dakatar da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar da mai ba ta shawara kan harkokin shari'a. Yayin da shi kuma ɗaya ɓangaren ya dakatar da Umar Damagum daga muƙaminsa na riƙo, inda suka maye gurbinsa da Yari Mohammed. Bala Muhammad shi ne gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP, ya ce suna nan kan bakarsu na kowa ya tsaya a inda yake, za su duba yadda dokar jam'iyyar ta ce don ganin an samu daidaito a tsakanin 'yan jam'iyyar. A cewarsa, "Za mu yi ƙoƙari wajen ganin an samu haɗin kai a tsakanin 'yan jam'iyyarmu, musamman ganin yadda har yanzu al'ummar Najeriya na ra'ayin jam'iyyar PDP mai albarka, wadda kuma ita ce za ta kawo maslaha a Najeriya tunda muna da ƙwararru da masana makamar aiki da za su fitar da ƙasa daga halin da take ciki." Haka kuma ya ce an kafa kwamiti ƙarƙashin Cif Tom Otimi wanda za su ladabtar da ko waye ko wane ne ko wanda ya yi izgilanci ko ya yi rashin kunya ko tunƙaho da ya kai ga cin mutuncin jam'iyya ko zarafin ɗan jam'iyya komai girmansa kuma ko waye shi, ko da kuwa ni ne, inji Bala Muhammad. Haka kuma ya ce a halin da ake ciki yanzu sun ɗinke dukkan wata ɓaraka da jam'iyyar take fuskanta saboda irin matakan da suka ɗauka. Jam'iyyar PDP ta sha fama da rikice-rikice tun daga kafuwarta a shekarar 1988, kimanin shekaru 26 da suka gabata, tun tana da mulki har zuwa barinta mulki. Tun bayan kayar da PDP da APC ta yi a zaɓen shekarar 2015 ne aka fara samun matsala, inda jam'iyyar ta dare biyu a tsakanin shugabancin tsohon gwamnan Kaduna, Ahmad Makarfi da tsohon gwamnan Borno, Ali Modu Sheriff. Jam'iyyar yanzu ita ce babbar jam'iyyar adawa, wannan ya sa ake tunanin rikice-rikicen bai rasa nasaba da hanƙoron neman takarar shugaban ƙasa na zaɓen shekarar 2027.